أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينات منه بل يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وقرآن باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبي أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات والأكياس. وبعد، shi ne aka tashi? To ya man yaliqu bil kitab, inji Allah tabaraka wa ta'ala, ya wannan da yake dacewa da yin magana wanda ya ga hili, wanda ya dace shi zai magana, wanda ya zo zai jawo mutane iyaka zuwa ga Allah. Ko ya ayyuhar rasulul waqt, ya kai manzon lokaci, kai da kake kiran mutane ga zuwa ga Allah wannan lokaci, kai ne iyaka rasulul waqt. Ko ya kai ya Muhammad, kai ma kana ɗaukan martabar kazan kai ne iyaka Muhammad ɗin. To kurce a ra'aytun, ku bani labarin shuraka akumu, wato iyaka abokan tarayyar taku. Sai zan duk wanda ke yin wani aiki amma yana yi wato iyaka bai nuhi Allah ba sai ya nuhi wani, kaman wancan ɗin da shi da mai yi da wancan wanda yake yi don shi, sai zan wato iyaka kamar wato sun zama masu yin kamfani ne guda, sai zan kamar tare suke, alhali wato iyaka su ko suke shirka iyaka ga Allah. Kamar ka ce iyaka me ya mutumin ka, to kamar shi ne iyaka haka Allah yake ce musu. Allazina, waɗannan tad'una da kuke bauta ma min dunillahi, ba Allah ba. Shi Allah wato iyaka da yayi ku sai kuka zai iyaka ni misali, ba ku ganin martaba ta, ba ku ganin wato iyaka ni'imar da yake muku, ba ku ganin Allah shi ke cutarwa, ba ku ganin Allah shi ke amfanarwa, sai kuna ganin wani shi ke haka. Gairihi, wani shi, wa humul asnamu, shine iyaka gumaka. Abinda ake ce ma asnamu, duk abin da aikin ɗan adam za shi cikin zuciyar shi sai ya nihi wani abu, wannan abin shine gunki gare shi. Shi yasa kake jin shehu yana cewa dai demokuraɗiyya ita ce akbaru sanamin, saboda duk wato iyaka ɗan siyasa duk abin da za shi sai dai ya yi wato iyaka duk wannan demokuraɗiyya, saboda haka sai ta zan ita ce mai girman wato iyaka gunki. To duk abin da ka nufa in dai ba Allah ba, to wannan abin shi a gunkinka. Allazina za'amtum, wannan da kuka riya, dama abin da ake ce ma riyawa, abin da bai yiwuwa sai ka ce za ka yi shi, to shi ake ce ma riyawa. Kamar yanzu iyaka a ga kana ta shirye-shirye a cewa ni lafiya, ka ce tenuwa mai zuwa ni zan hau gwamna, wato ni zan gaji wannan gwamna, alhali a gane ka iyaka ko ga unguwarku ba a san ku ba, ba a san ka ba. To sai a ce iyaka wato za'amta, ka ce kaza, domin ka faɗi abin da ba zai yiwu ba. To wannan da kuka ce wai su ke muku kaza, su ke muku kaza, su ke amfanar da ku, su ke muku kaza, kan ƙarya. Annahum shuraka'u, su abokan tarayya lillahi ga Allah. Duk abin da Allah ya cancanta ka nuhe shi cikin zuciyarka da shi, su ma waɗannan abin ya cancanta iyaka ka nuhe su a cikin zuciyar, domin duk maganin da Allah yake maka su ma suna maka wannan maganin, duk kariyar da Allah ke ma iyaka su ma suna wannan kariyar ga faɗaka. Har yanzu Allah ke ƙara takiri ya ce to faɗa masa aruni, ku ban labari ma za ka da ku min al'al, menene suka halatta duk ga faɗin duniya? Faɗa mani. In ka zo ka ce iyaka ga abin da suka halitta ga wannan faɗin duniya, saboda haka su suka yi tajallin wannan abu, suka bayyanar da wannan abu, mu kuma muna amfanin wannan abu, shine sa suka cancanci tarayya da kai, wato kai ma ai masu ma ai musu. La shay'a, babu komai. Wannan wato ya kawo wauta ce daga biyantaka da kuma jahilci na rashin inda aka sa gaba. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara tambaya ce, shin wai am ko shirkun kamfani lahu ya tabbata gare su ma Allah tare da Allah?
Na wato halittar sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, haɗuwa akai da su ga Allah akai a kamfani, su suna da wani abu ga wato aka shi Allah na da wani abu. Fis samawati, a cikin sammai guda bakwai. Haka nan fi khalqis samawati, a cikin halittar sammai guda bakwai, sai suka haɗu suka yi kamfani ga Allah, sai suka yi halicci wato aka sammai guda bakwai. Shi haka aka yi dalilin kamfanin da suka yi da Allah, shi Allah suka haɗa ƙarfi har suka hitar da sama bakwai da ƙasa bakwai. Daga wannan ne wato ya kali yastahiqu wato bizalika shirka, don su cancanta da wannan shirka fil uluhiyyati zatiya, a cikin uluhiyya ta zatiya. Abin da ake cewa uluhiyya, bayyanar da sheri da alheri, ya zan wanda ke bayyanar da wannan da alherin da sheri to mutum guda ne, amma ga aikin hankali ne ake ganin sheri, amma komai alheri ne. Yanzu ba gashi muna cikin tajalliyatu ba na wannan zamani? To duk musulmai da suka faɗa cikin halin ƙaƙanikayi, wato iyaka wannan tasfiya ne, wato iyaka li zunubihim, tsarkakewa ne ga zunubansu. A cikin zuciyarsu sun yarda da Allah, a cikin zuciyarsu sun yarda iyaka da Annabi, kuma sun yarda da Qur'ani, kaga duk komai nan me, amma a same su da dawo bisa ga hanya iyaka shine suka karkace. To shi ne sa sai Allah yana samun su da waɗannan me, wato iyaka bala da wannan jarabta da komai, don Allah ya ƙara tsarkake su. Tunda duk yadda aka yi duk bala'in nan da suke ciki iyaka bai hidda su ba, wato iyaka gabaran Allah, har yanzu dai Allah suke tsayamuwa. To am koko dai su waɗannan da suka zan suna bauta ma wani Allah, tun daga mai bauta ma duniya da mai bauta ma nafsu da mai bauta ma hawa da mai bauta ma shaiɗan da mai bauta ma ɗan wani abu da masu riya da masu sum'atu, dunnan su ne Allah ke magana. Shin koko dai mun ba su kitaban, wato wani littafi, ko su ko ala bayyinatin, suna bisa hujjoji, minhu, daga wannan littafin suka riƙa, cewa wato iyaka bi anna lahum ma'i shurkatun, akwai kamfani wato tarayya tare da ni, wato iyaka da duk abubuwan nan wato iyaka da aka halitta suna amfani da abin da su kansu muka yi tarayya muka halitta wani abu. Saboda haka iyaka waɗannan abu suka cancanci iyaka ne, ko akwai haka ne wai? La shay'a min zalika, babu wannan wato iyaka daga wannan, la shay'a, ba komai daga wannan. Allah tabaraka ya ce bal, duk waɗancan maganganu da aka yi baya babu haka. Kai dai azzalimuna, wato iyaka alkafiru, kafurai, wal fusaqu, da fasikai, wal mushrikun, da dukkan wato mushrikai, wal asuna, da masu saban Allah, ba'aruhum, sashin su, in ya iddu ba'adan, ba shi alkawanta masashi, illa gururan, sai dai wato alƙawali wato iyaka na gururi, baɗilin, na ɓanna, la asala lahu, wanda wato iyaka ba asali ga wannan abin. Bi qauluhum, da faɗar su cewa al asnamu tashfa'u lahum, lalle wato iyaka gumaka tana ceto gare su, dogara da wani Allah da ganin wani Allah yana amfanarwa, kuma lalle wani Allah na cutarwa. Bi i'radihim anillah, saboda bijirewa su wato anillahi, gabaran Allah, wa iqbaluhum ala ma siwahu, da huskantar su iyaka zuwa ga abin da ya wani Allah. Shin akwai haka? Saboda samun wato bi i'radihim anillah, da bijirewa su iyaka gabaran Allah, wa iqbaluhum, da kuma sannan huskantar su ala ma siwahu, akan duk abin da ya wani Allah. To fa alal aqil, yana bisa akan mai hankali, an yusahhiha tauhida wa yuhaqqiqahu, ya ingantar da tauhidi, kuma bayan wannan ya ingantar da shi kuma wato iyaka ya yi tahqiqi ne, tabbatar da shi wato iyaka min indi nafsihi, ya gun nafsu ɗin shi. Wala yara fa'ila wala khaliqa illa Allah. Kar shi sake ya ga akwai wani mai yin wani aiki, ko akwai wani mai halitta, ko akwai wani mai bayyanar da wani tajalli in ba Allah ba. Wannan wajibi ne iyaka haka. Duk wanda ya sake iyaka, alal misali, ya zan ya koma ga imani majazi, yana ganin wato lallai akwai tasiri a wani Allah ko ga mai mulki ko ga wani ko ga wane ne, ya aza wani wato tasiri. To wannan shi ake ce mai majazi. Ganin haka kuma wato kai imani da shi kuma ka yadda haka, to imaninka yana bisa ruwa. Kuma tabbai wato iyaka in baka dawo ba ka yi tahqiqin tabbatar da komai wato iyaka gun Allah, in ka wuce da wannan imani baka mutuwa da imani. Wala yara fa'ila, kar ya sake ga akwai wani mai aiki, wala khaliqa, ko akwai wani halitta, illa Allah, sai Allah faqat.
Kowane irin iyaka nau'in abu. To wannan ya tabbata ga mai hankali. Inna Allah, haƙiƙan Allah.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
To inna Allah, haƙiƙan Allah, yumsiku samawati, yana riƙe sammai guda bakwai, wal ardi, ƙasai guda bakwai, an tazula, akan kar ta gushe, bi ƙudratihi, wato iyaka da ƙudura tai, tare da yawan saƙo da ake saɓa mai, amma kuma Allah iyaka riƙe su. Tare da kuma samman nan guda bakwai da ƙasan nan guda bakwai manfa'a ne ga dukkan 'yan adam, amma kuma Allah ya riƙe su duk da yawan saɓon da suke yi. To allazi wannan amsaka samawati, da riƙe sammai guda bakwai, wal ardi, da ƙasai guda bakwai, an zawali, ga barin gushe wasu, ko da lokaci suna nan. To huwa Allah tabaraka wa ta'ala bi qudratihi. A sani fa shine Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma da za a haɗo manfa'ar sammai guda bakwai iyaka duk daga burujin nan da sayyaratu, da an tabbatar da 'yan adam ba su yi in ba tare da waɗannan abubuwa ba. Haka wannan ita ƙasar, yadda Allah ya riƙe ta, wato iyaka ba ta gushewa iyaka bi qudratihi, da za a wato warware iyaka manfa'a ta iyaka, da sai a ji iyaka sakan guda ɗan adam ba shi idan ba ƙasar. To kan ƙaddarawa, wala in zalata, idan aka ce sun rabu da juna, sama iyaka duk sun gushe, kusa ma aka wato rabe su, in amsakahuma min ahadin, mutum guda bai riƙe su, min ba'dihi, bayan shi riƙewa Allah iyaka sam za su gushe. Kaga min ba'dihi, bayan riƙewa wato iyaka shi Allah. Walau zalatis samawati, kan ƙaddarawa da za a ce sammai guda bakwai da gushewar ardu da ƙasai guda bakwai, ahadun ɗaya ma amsakahuma bai iya riƙe su wato iyaka irin yadda suke. Kuma tare da haka, amma in sun tashi da ganin wani tasirati da wani abin da za su aikata, sai su fuskanci wani Allah, sai su bijire ma shi Allah. To innahu, lalle shi Allah ce kai, duk irin wannan saƙon da ake mai, kuma tare da haka ya riƙe musu wannan manfa'a iyaka, kuma aka gudana ana ta yi duk, kuma wato iyaka alal misali wannan samman bakwai da ƙasar guda bakwai, kuma Allah duk bai yi wani wato iyaka mai girgiza su ba haka. A ce ai kana bai gushe ba, haliman, wato iyaka mai jirkintar da azaba ne, haka Allah shi yake. Duk yadda ɗan adam za shi ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi, iyaka alal misali ya jirkintar sai radda lokacin da ya alƙawali zai kama shi da wannan laifin sannan ya kama shi. Haka nan kuma haliman mai jirkintar da duk aiki ne na ƙwarai, duk wato iyaka aikin da mutum za shi wato iyaka na ƙwarai, kowane irin nau'in aiki ne a nan duniya, ba zai ga wato iyaka sakamakon shi ba ko a zarra. Sai dai lokacin da wato iyaka ka nisanci iyaka dukkan ka zan ba mujrimi ba, to za ka zauna saliman. Gafurun, kuma Allah mai yawan ruhewa ne ga aibi, ko mai yawan gafartawa ne, amma wato lil mu'minina, wato iyaka ga mu'minai. Idza tabu, idan sun tuba kuma su da duk suka yi aiki iyaka suka abin da suka tuba, sai kuma Allah gafarta. To haliman, Allah mai jirkintawa ne, haliman ma'ana ana sanin haliman bi ta'khiri iqabil kuffari, da jirkintar da wato iyaka azabtar da kahurai. Shi kahuri in ka kwantar da hankali ka dibe shi nan, bai dai yadda da Allah ba, bai yadda da kuma ba annabin Allah ba, kuma bai yadda da duk littafi ne, duk abin da zaka kawo shi wajen gehen Allah, saboda kin Allah ne yake cutar da na Allah. Amma ba wai yana gaba da kai ba ne kai musulmi, don saboda ka riƙi maƙiyin shi shine iyaka Allah. To ta nan ne iyaka aka samu kahuri ya zama fasiki. Amma in zaka auna da fasikancin kahuri, sai ka auna ai kila kai kana da maƙiyi. To sai ka auna da maƙiyinka ko mai maka hasada. Shin maƙiyin nan naka don Allah bai yin alheri? Amma ka kai baka ganin alherin shi. Mai ma hasada ba shi ma alheri, amma ka gano kai baka ganin alheri ne. To har wanda ya zama maƙiyin Allah, kai kuma don ka hi koma koma baya sai ka zo ka ce da shi za kai. To zahirin kahuri ya ka alal misali wato ya aɗala ko ya wofinta ba komi.
Domin wato iyaka babu zikirullahi, shi ko da zikirullahi ake samun ɗan adam yake ƙaruwa, yake ƙara kusanci Allah. Can cikin wato baɗinin shi babu imani, babu tasdiki, balle ibadar da yake yi, iyaka hasken yana nan cikin zuciya na me. To ka ji saɓanin musulmi. Shi musulmi duk ɓannar shi da kai yake yi, to akwai ɗan alheri cikin zuciyar ne, gaskantawa da yayi da Allah, gaskantawa da yayi da manzo ne, da littafi ne, da wasu abu da ya gaskanta, to akwai ɗan alheri cikin mi. Duk wato iyaka ɓannar na tashi nan, wato iyaka akwai wato iyaka me ga a samu ga komi, amma kamar yana me. To in aka jarabce shi da bala'o'i da bala'o'i, shi musulmi sai ya zan kan tsarkake waɗancan iyaka mi zunubai ne da ya kwasa. In kau kahuri ne, duk abin da aka jarabci wato iyaka da kahuri, shi ko adalu ake ce ma wannan abin. To shi ne kaji nan iyaka sai ya kawo su, sai ya kawo lafzin kahuri. Amma wa kullu ayatin ja'at alal kuffar tajurru zailaha ala usatil mu'min, wal ayatu bi itibarin lafzi. Aya ana la'akari ne da ba a lura da hususus sababi ko iyaka sababin nuzul, ba a lura da wannan. Wato hususul shi abin da wanda bi itibarin lafzi shi ake aiki shi. Gafurun lizzunubi wato iyaka lil mu'minin, ko lizzunubi wato liman raja an kalmatul kufr, ga duk wanda ya dawo wato iyaka kalmar kafirci. To laula hilmuhu, ba domin haƙurin shi Allah ba, annasu mutane ladammara nasa jami'a. Shi Allah ba domin haƙurin shi ba, wallahi da ya nanake annasu mutane jami'a duk gaba ɗaya ɗinsu iyaka ba zai rage ko ƙazara ba. Shehu ya kawo ya ce kai bari gani, kulluna dukkan mu nan da ka gane mu, muƙusirin wato iyaka mai taƙaita ne, wanda ya zan yana taƙaitawa ne ga wato iyaka amma wajaba alaihi, ga barin duk abin da ya wajaba gare shi. Domin abin da ake so ga haƙƙin ɗan halara, wato koma baya soko sakare wofi ɗan halara, sakan guda gar ya ga wani tajalli wanda ba halara ta shi ba. To in ya tsaya haka, to ya zan shine duk ɗan baya koma baya, tunda bai gane iyaka wannan abin ba. Duk musulmi soko sakare wofi, duk abin da ya yi wato iyaka tajallin ya bayyana, ya gane wannan tajallin wato iyaka Allah ne ya bayyanar da shi, shine Allah ne yake ta faɗa muka wa. Duk musulmin da bai zan duk abin da ya bayyana wato bai gane wato iyaka Allah ya bayyanar da shi ba, to wannan musulmin yana bisa haɗari wato iyaka kuma yana bisa halaka. Shi da sa abu guda shidda ne. Abin da ake biɗa musulmi ya san akwai wato falalu, ka san daga falalu ka san adalu. To idan ka san wannan, sai ka san jamala wato daga jalala, sai ka san luɗufi daga ƙahariya. Abin da ake ce ma luɗufi daga ƙahariya, abin da Allah ke so, abin da Allah ya yarda da shi, ko menene ka game shi. Ka zauna bisa abin da Allah bai so, bisa abin da Allah bai yarda da shi ba, kana bisa ƙahariya. To ana so iyaka ka san wannan. Abin da ake ce ma falalu, duk abin da ka ga wato iyaka Allah yana yi ma mutane nan duniya har lahira guda kaf ɗinta, wato iyaka ba illatu da ma'alulu, duk falalu ne Allah yi. Ba wani abin da Allah ya sa iyaka falalu ne kawai iyaka yi. To ka san abin da ake ce ma adalu, duk wanda Allah iyaka ya nisanta shi wato iyaka shi ake ce ma adalu. Kar ka zo wato iyaka ka ɗauki mi wani abu. Abin da ake ce ma iyaka wato jamala, duk abin da wato iyaka rai ke so, to wannan duk abin da rai ke so ita ce jamala. Abin da rayuwa ba ta so shine iyaka jalala. Amma duk guda saƙon guda kai mashi muhalli ba daga Allah ba, ka zama mushriki. Duk guda kai mai muhalli wato iyaka wato ba ga halara, kana ɗan halara, ka zama wato iyaka mushriki. Kuma ka zama azzalimi, macuci, wato kuma ka zama maƙaryaci saboda ka jingina abu ba ga muhallin shi ba. To kullul ibadi shi ne sa Shehu ya ce dukkan mu mai taƙaitawa ne. To ashe in ka kwantar da hankali, duk musulmi minti guda yana shirka 60. Kai da kake shirka iyaka 60, ina madahuka in ba ka je ka samu wali ba da za ka mai istighfar? Duk ɗan halara minti guda yana shirka iyaka 60. Domin duk sakan guda tajallin da ka gani ba da halara ba, wato iyaka mushriki kake. Kuma tsayawa ga wannan ka sani ka tsaya ga gehe iyaka ka tsaya ga koma baya.
Kullul ibadu, dukkan bayu, yastahiquna al-iqaba, suna cancantar azabtarwa, min Allah, ga Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ya ɗaukaka, dukkan ɗinsu. Ko ma'ana abin da ta iyaka yake nihi nan, anbiya'ihim wa awliyaihim, da dukkan wato iyaka aka iyaka ƙarshe. Saboda me? Saboda irin yadda halara ta bi a tsaya iyaka an kasa tsaya, saboda haka kowa cancanci azabtar da shi. Laula hilmuhu, ba domin haƙurin Allah ba, wa gufranuhu, wato da gafarar shi, lalle wato la'azzabuhum, wato iyaka da Allah ya azabtar da su saboda iyaka zunubansu.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Mutanen Makka kafin annabi ya bayyana wato ya kaga duniya, saboda wancan lokacin sai ana ce masu wato duk mahi cika hankali an wato binciko wato ya kaga tarihin zamani, Laraba duk su ne mahi kowa cika hankali ga wancan zamani, haka ake tarihi. Daga nan sai in ana hira sai a ce ya kaga Yahuda yadda suka yi ma annabinsu, ga yadda wato Nasara ta yi ma annabinsu. Sai su Larabawan suka zo wato iyaka suka zargi Yahudawa, suka ce to su wallahi in a ce su ne aka ba littafi, aka sanyo musu iyaka, aka kawo musu annabi, to wallahi sai sun yi kowa bin hanya, sai sun yi kowa shirya. Ba su ce ba iyaka Allah wadai a ce su koma su lalace kamar irin yadda Yahudu suka lalace, Allah wadai su lalace kamar irin yadda Nasara suka lalace. Wannan magana sun haɗe ta tun kafin aka aiko annabi. To shine Allah yake faɗa wa aqsamu kuffaru Makka, kafaran Makka to sun rance. To wannan wato iyaka in aka dibi kalamul hali yana haka, duk kowane iyaka lokaci wato ana sahibul waqti, masu wannan lokacin suna ce iyaka ka diba iyaka zamani kaza da aka yi musu, kaji ta'annutin da suka, kaji ta'annutin. To wani zamanin yana iya cewa kai, to su ko Allah tsare su, a ce Allah ba su irin wannan mutum mai kaza mai kaza mai kaza, wallahi sai sun yi kowa biyayya. Domin kalamar hali yana nuna haka. Da sun rantse billahi da Allah jahada aymanihim. To nan abin da ake nihin haƙiƙanin rantsuwarsu ko ku gaye rantsuwarsu. Duk akwai wanda zai rantsuwa ce ya ka wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. To ya yi rantsuwa wannan iyaka da yawan rantsuwa ba rantsuwar da za ta kai haka. To su sun zo suna rantsuwa, mutum zai rantsa sai ce ya rantse da uba ne, kuma shi yana ganin ya kai, ko ce ya ka ya rantse da kaka ne wani, ko ce ya rantse da Latu, ko ya rantse da Uzza. To idan zai rantse ga rantsuwa sai ya haɗa da Allah. To in har ya haɗa da Allah, to wai ya kai ga rantsuwa. To shi ne da za su rantse sai suka rantse iyaka har da Allah, ba su rantse da uwayensu ba, ba su rantse da gumakansu ba, sai suka zo suka rantse da Allah. Tabbat in dai wato Allah ya kawo wasu ba annabi, shine gati ijtihadin. La'in idan dai wato iyaka nabiyyun nazirun rasulun, ba annabi mai jan kunne mai gargaɗi wato iyaka alal misali gabarin dukkan miyagun aiki, mai azza mutane ga hanya ya saita su zuwa yadda za su bi Allah, ja'ahum ya zo musu, la yakunanna ahda, wallahi za su zama su ne mai shirya min ihdal um, ga ɗayan al'ummomin nan guda biyu, al-yahudu wato iyaka za su yi wato Yahuda bin hanya gurbi daidai, wan nasara wato iyaka za su yi wato hin nasara wato bin hanya daidai. To sai nan ƙalu sun ce zalika, wancan abin da ya sa su Laraba suka yi haka, la'annahum atammu wato uqulan, su ne mahi cika hankula iyaka ga wancan lokacin ga dukkan ahlu zamanihim. Falau da dai nabiyun ba annabi ja'ahum ya zo musu, qalu sun ce innahu la yakunanna ahda min al-yahud, su ne mahi wato iyaka wato la yakuna, wallahi za su zama su ne mahi shirya iyaka daga Yahudawa wan Nasara. To in aka diba gani, ɗan adam yana da ƙabilanci. Dukkan wanda ke gehen addini abin da yake gani aka je lahira shi ɗai ne wanda zai tsira. Duk wanda ba saman hanyar shi yake ba iyaka wancan halakakke ne.
Ba shi iya dibi ya ga abin da annabi ya faɗa, ya koma ga abin da annabi ya faɗa ko ya koma ga sauran shi. Annabi ai cewa ya yi waɗanda za a zo ya kan kamar mu jama'a ta al'umma ta suka kasa addini 73. Da aka tambaye shi ya ce ya ka to su ne waɗannan waɗanda za a diba da kyau a dibe su waɗanda suke bisa abin da nake gare shi kuma da abin da sahabbaina suke gare shi. Annabi kam ya yarda da Allah kuma ya yarda da tajallin Allah, ya yarda da komi, wato ya kuma ban ma Allah komi bai jayayya iyaka da tajalli ko azara. To ka diba ka gani wato iyaka kuna sama wannan bisa da abin da annabi yake nuhi. A'a, wato iyaka sai dai kowa ga gehen nashi iyaka wato sha'anin inda yake gehe na addini sai ya ce ya yi kowa kuma shi ne mai gaskiya, to iyaka duk kingi halakakki ne. Dalilin haka wato sai su Yahudu Nasara, al-Yahudu, Yahudu ƙalat sai ta ce an-Nasara laysat ala shay'in mu'taddan biha, ba bakin komai take wato iyaka abin lissahawa da ita wato min janibillahi na gehen Allah kwata kwata, iyaka wahala banza suke duk addinin da suke iyaka su abin alhali babu wani littafi da ya zo musu haka. Wan Nasara, Nasara qalat ta ce al Yahudu, Yahuda laysat ala shay'in, bata zan akan wani abu mu'taddan abin lissahawa ba wato iyaka bihi da wannan abin wato fi janibillahi a cikin gehen Allah, wato wahala suke, aikin banza suke. Wal arabu, yau ga Laraba ya ƙulu da suna cewa lau ja'ana kitabun, da kan kaddara a ce littafi ya zo mana, lakuna wallahi da mun zo a hada mu ne mahi shari'a minhum ga dukkan Yahudu da Nasara. Yau ga su suna faɗin haka. To haka dukkan da wato ya kawo ma'abucan addinai suke, kowa kabilanci yake. To a saki wato ya ka kabilanci a dawo ga abin da shi annabi ya faɗa. In kana saman turba, in baka saman turba, ka biɗi waɗanda suke saman turba abin da annabi ya faɗa, ka koma gare ta don ka zan daidai. Kar ka zo ka riƙa ƙarya ya zan wato ƙarce kawai. To falamma nazirun, yayin da mai gargaɗi ja'ahum ya zo musu, huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma zaduhum wato maji'uhu, zuwa ne ba abin da ya ƙara musu illa nufuran sai gudu. Taba wato idan anil huda, nisanta ga barin shirya sai shirya ta kawai ya kasu a nisanta. To haka yake akan kowane wato iyaka da ahlul zaman, saboda kalamar hali yana nuna haka.
استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيئ إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
To sun ƙi bin manzon, sun ƙi bin wato iyaka hamilu sirrihum mai lokacinsu sun ƙi istikbarin wato don nuna girman kai, suna nuna wani girman kai, suna ɗaɗɗauko waɗansu abubuwa na tarihatu, suna nuna suke da kaza, suke da kaza, shi mai ke gare shi, shi ke mai ke gare fil ardi a cikin ƙasar duniya, anil imani wato iyaka gabarin imani bihi da shi, wat tasdiqi da gazganta bima ja'a bihi da duk irin abin da ya zo da shi, wal inqiyada da kuma jawuwa li amrihi ga dukkan al'amarin shi wato iyaka wato sai suka kaɓe suka soke. To wa makara as-sayyi'in, ƙulle-ƙullen sheri na mummuna, ko wa makaru makarar sayyi'i, sun yi makirci makirci mai muni. To wa makarul amali, akwai makirci na ƙulle-ƙulle na maganganu, akwai na aiki. Ka zo wato iyaka alal misali kai ta yi ma wannan sammo, ka je wato iyaka kai mai turbuɗe turbuɗe, ka zo wato iyaka ka samu igiya, wato iyaka kana tohe tohe kana murɗe shi, al'amarin shi tsaya. Ka zo wato iyaka misali kana samun zare kana ƙulle shi, ko da lokaci zan bai da lahiya bai iya gudanar da duk dai waɗannan shine iyaka makaru iyaka mai wato amalu an sayi wato iyaka mai. To sai kuma shehu iyaka ya koma dai ga munin wato iyaka wato makirci shi mina shirki, shine duk abin da ɗan adam wato iyaka zai aikata sai ya nuhi wannan Allah iyaka da shi, bi iradihum anillahi, da bujirewa su iyaka gabaran Allah, wa iqbaluhum an wato siwahu. To To shi ne iyaka me wannan shine mahi munin iyaka da misali, shine iyaka wa gairihi da waninsa, shine na shirkan minal ma'asi, wato iyaka me wal fisq, wato da fasikanci, wan nifaq, da wato da munahuci, wal kufr, da duk wani shi, duk wato aiki ne na makirci. To wannan abin al-makaru, wato makirci, as-sayyi'u, kaga ya zo da shi al-makaru don ya nuna ma arji ahadiya, wannan makircin na baya da aka wadi shi ake ne na sherin nan. Wala yahiqu, bai kewayewa da kowa, illa bi ahlihi, sai dai ga mai aikata shi, sai dai mu ga ahlin shi, ma'ana sai dai makirihi, wato iyaka mai makirta shi, mai yin aikin makircin shi ɗaya zai kewaye ko ya dunkule shi, wato iyaka ya mayar da shi, wato ya koma ba bakin kowa ba ne iyaka al misali, kafin ya je kuma na lahira ya kasa shi. Ya ce almakaru, ya ce kai duk kulle-kullen sheri ko na aiki ne ko wato iyaka na maganganu ne, wato ka koma can gehe kai ta soke-soke, amma wai sukar da kake iyaka abin da kake so iyaka ka tarwace iyaka ma bawan Allah, iyaka jama'a, wato iyaka da shi kake iyaka mai wato da bandan ƙasa da karhuwa baka duk da menene iyaka misali ko da aiki. A wasani la yahiqu, bai kewayewa, illa bi ahlihi, sai ga mai aikata shi. Kai mai aikatawa iyaka da misali da kake nihin wancan abin ya same shi, to kai zai abin nan. Salasatu, abu uku, wato salasatu ashiya, abubuwa guda uku. Alqur'anu, Qur'ani, nassa, ya nassanta, an la tadurra, wannan abubuwan ba ta cutar da kowa, illa fa'iluha, sai mai aikata su. Albagayu, duk wanda ya ɗore ma zalunci gindi, duk irin zalunce-zalunce da kake gani da waɗanda iyaka zaluncin ga nan barkatai, na cin mutunci ne, na zargi ne, na menene, annamimanci da kuma wato kasuwanci, kana cin amana da duk alƙawali kana duk da yadda kowace hanya ta zalunci ne. To Qur'ani ya ce innama bagayukum ala anfusikum, kawai zaluncin ku bisa ga kawunan ku ɗai kawai yake. Wancan da kuka kun zalunta ce wallahi ba ku zalunce shi ba. Kuma a hankali zuwa ƙarshen lamarin za ta bayyana gare ku, ka gane iyaka zaluncin gare ku take. Almakaru, kulle-kulle ko na aiki, wato iyaka alal misali kana mutum iyaka turbe-turbe da kulle-kulle da tuke-tuke da wasu iyaka abubuwa dai ga yanan, da kuma na bandan ƙasa, to iyaka alal misali kai ta soke-soke da komai da niyyar iyaka komai nashi tarwace. To almakaru, wato iyaka as-sayyi, kulle-kulle wato na sheri, wala yahiqu, bai kewayewa da kowa, illa bi ahlihi, sai dai wato iyaka makirihi, shi ɗaya yake kewayewa. Al'ahadu, alƙawulla da ake, alƙawullan ake kullawa da ku, a kulla da ku wato iyaka ga gehen wajen ba da aure, ko a kulla da ku ko wani alƙawali zaka bashi bashi, ko iyaka me zaka biya shi kuɗi ne, ko ku duk dai hudodi na duniya ga su nan barkatai. Ana kulla kowane irin nau'in alƙawali, alƙawalin iyaka janibinka da wani ko janibinka da Allah ga nan. To faman nakasa, duk wanda ya warware abin da ya alkawanta, fa innama, kawai yankusu, ala nafsihi, yana warware shi ne akan kai ne. Sherin nan na warware alƙawarin nan iyaka shi zai koma ma. Qur'ani shi ya hudi iyaka haka, kuma wato iyaka mun game. To fa hal, shin wai yanzu su wato iyaka dukkan wato iyaka masu shirka, iyaka masu bautar asnamu, masu bautar nafsu, masu bautar wato iyaka hawa, masu bautar shaiɗani, wato iyaka masu bautar duniya, yanzuruna, wato iyaka ba su dibawa, nazru i'tibarin, dibi na lura, wato illa sunnatal awwalina, face wato sai dai wato hanyar mutanen farko, sunnatullahi, wai sai sunnar Allah wato iyaka za su diba ta zo fihim a cikinsu. Menene sunnar Allah? Menene wato iyaka me? Min ta'zibihim bi takzibihim war rusula, ko bi takzibihim war rasuli, bi takzibihim wato sahib waqtihim, shine wato iyaka wato hanya wato iyaka Allah din wadda za ta zo cikinsu, shine azabta su saboda ƙaryata wasu wato iyaka mai lokacinsu, domin ko da baka ga wato azaba ba wai ta sauka, tabbas za ta sauka. Ai za ka mutu, radda za ka mutu za ka ga baka tare da Allah. Duk addinin da kake takama da shi kana shi, za ka ga wato iyaka ba tare kake da Allah ba, kuma ba karɓaɓɓe ba ne. Kuma ba abin da ya kawo ma haka saboda iyaka baka yadda da sahibu waqtika ba. Wato falan tajida li sunnatillahi tabdila. Ya kai wanda ake magana da ka, ayyuhal mukhadab. Falan tajida, baka samu wato tabdilan hurhurawa, li sunnatillahi, wato iyaka ga sunnar Allah.
Menene hurhurawa ga sunnar Allah? Kai da ka aikata gumaran, wai a ce ba kai Allah zai azabtar da wa, sai dai azabtar da wani ka, wallahi ba ka samu haka. Saboda haka ga Allah to ya ka sani ba gwani, komin martabar ka wato ya ka alal misali in ka kurkura ka taba iyaka Allah ka gama yawo. Gane ya wala tajida, baka samun tahawila, juyawa li sunnatillahi wato ya ka ga sunnar Allah. Ma'ana ya zan wanda ya cancanci a azabtar da shi ba shi za a azabtar da shi ba, sai a azabtar da shi wace wallahi ba a samu. Don saboda haka gyara in wato ya ka za a gyara. Wai la wato yabdulu bil azabi gairihi, Allah ba hurhurawa wato da azabtar da wani shi, shi wanda ya yi laihin ya azabtar da wani shi, wallahi Allah bai yin haka. Wala yuhawwalu, kuma Allah bai juyar da azaba ila gairi mustahiqihi, ya zuwa kai shi ga wanda ba shi ya cancanci azaban ba. Shine ya ka gan shi ya fasa ta ai haka abin da take ciki gina.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Shin awalam yasiru, wato ba su san as-safaru mir'atu wato ya kai nazari ba ne. Shin su mutane duk gaba ɗaya waɗanda ake kiran su wato ga zuwa gaskiya su bi turbar gaskiya, bin turbar gaskiya to ya ka ba wani wanda ake bi in ba annabi ba. Duk wanda ya ce iyaka ya bi wani wanda ba annabi ba, iyaka ya bi ƙarya. Da sannu wato zai tabbatar da ya bi ƙarya. Ba wani wato iyaka abin bi. Aka maka Allah wato iyaka in ba rasul lokaci ba, ma'ana in ba hamil wato iyaka sirrul lokaci ba. Duk wanda ya bi ba mai lokaci ba iyaka wato iyaka ya bi ƙarya. Shi yanzu wato ba su tahiya fil ardi a cikin ƙasar duniya. Fa yanzuru wato su diba kaifa aqibatul lazina, ya ƙarshen waɗannan min qablihim waɗanda ke kahin su, waɗannan allazina kazzabu wato bi anbiya'ihim wa rusulihim wa awliya wato iyaka haka nan da waliyansu. Shin kaifa kana, ya ya kasance, ya ya zamo? Ai su waɗancan da suka wuce wa kanu ashadda minhum quwwa, sun zan su ne mafi tsananin ƙarfi daga ƴan waɗannan ƴan laɓuɓai. Amma duk da ƙarfinsu da komi nasu da suke dogara da shi, fa ahlakahumullahu, sai Allah ya halaka su bi takzibihim wato iyaka nabihim, da ƙaryatawa su annabinsu shine rusulihim manzanninsu. To fa kazalika haula, haka waɗannan yadda suka zo suka ƙaryata iyaka sahibi waqtihim, koko suka ƙaryata kamar yanzu dole sai a ce sahibi waqtihim, saboda wannan iyaka lokacin iyaka alal misali shi cikin shi ake cikin lokaci yanzu. Haka nan waɗanda suka ƙaryata iyaka ar-rasul, wanda suka ƙaryata iyaka manzo Allah iyaka ga wannan lokacin, to su ma haka ne wato za a halaka su. Haka wanda duk suka ƙaryata iyaka mai lokacin su na wannan lokaci su ma za a halaka su. To wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in, wani abu wato bai zamo ba ga Allah a ce wannan abu yana gajiyar da Allah, wai Allah bai iya to ya ka sarrafa shi, Allah ya gagari Allah ko zai tsere ma Allah ko a ce me sama bakwai ƙasa bakwai wai ko ina a ce ya kawo zai kuce ma Allah, ko da abin nan bai kai zarra ba a ce wai zai kuce ma Allah iyaka babu shi. Yasbiqu wanda zai tsere ma Allah wa yafutuhu ya kuce mai fi samawati a cikin faɗin sammai guda bakwai wala fil ard, walau a cikin wato iyaka ƙasai guda bakwai, babu wani abin da zai kuce ma iyaka Allah. Kar ka zaci wato iyaka duk irin rashin gaskiyar da kake cikin zuciyarka ka zo ka ce iyaka wai wannan abu wato iyaka za ka ɓoye ma Allah iyaka da misali. Babu wai wata rana da radda Allah zai bayyana ma da wannan aikin naka ga ka ɗauki haka. Innahu lalle shi Allah kana bai gushe ba aliman bil ashiya, Masani ne iyaka da dukkan abubuwa iyaka ma yadda duk wato suke iyaka, ma'ana ‘yan kaɗai ɗinsu wato da masu yansu karantaccen su da masu girman su wato iyaka duk yadda suke kuma kadiran alaiha. Mai iko ne akan waɗannan abubuwa wato iyaka Allah misali Allah yana iya sarrafa su, yana iya hukunta su, yana iya duk abin da wato iyaka mai ya kama na hukunci iyaka Allah kuma yana iya masa sakamako wato iyaka na alheri wanda wato iyaka ta da'a. To walau yu'akizullahu nasa, ya ce kai duk dai wato in dai an ce iyaka ɗan adam ne buge ɗan kaɗe kowa wato iyaka Allah misali wato iyaka mai laifi ne iyaka daga janibin Allah. Da Allah yana riƙon mutane bima kasabu min al-ma'asi ga abin da suke aikata na sabon Allah, wato wal ma'asiyati da sabon Allah, wal fisq da fasikanci, wan nifaq da munahuci, wa shirk da shirka, wal kufr da wato iyaka kahurci. Da a ce Allah yana riƙon su wato iyaka ga wannan abin, to ma taraka ala zahriha min dabba. Domin annahu ma min insani illa yasduru minhu ma yastawjibuhu wato iyaka al-mu'akhazatu. Ba wani wato iyaka guda ɗan adam iyaka alal misali. Ka ɗan yi haƙuri a tashi mana, ai na gane ka, yi haƙuri. Face wato iyaka abin da zai wajabtar da Allah ya riƙe shi sai ya tako gare shi. To da Allah bai bar wata wato mai rarrahe ba, domin duk abin da ke tahiya ban ƙasa sunan shi dabbatu. Hatta da ko menene ke tahiya sunan shi iyaka dabbatu. Nisbatun halitta. Wannan shi ake ce mutum wahada, wato kaga ya ce nisbatun halitta. Duk abu mai rai wato iyaka shine nisbatu kawai. Ba wai wato ta bace ka ce tattanisi ce, a'a, duk dai wato iyaka halitta. Tadibbu wadda ta zan tana yin tafiya wai tana rarrahe alaiha akan ban ƙasa. Laula hilmullah, ba domin haƙurin Allah ba, kama taqaddama kamar yadda ya gabata. Kamar to iyaka me abin da ake ce ma hilmu iyaka me yawa bi ta'khiril azabi, wato iyaka da jirkintar da azaba, la halaka annasu jami'an, da mutane sun halaka duk gaba ɗaya. A ce nan take da mutum ya yi ɓanna nan take Allah saka mai. Ka diba iyaka na wasa da in ba a yi da gaske ba duk tahiyar kwakwa muke. Ko an bi wato iyaka hanya daidai abin da aka bi mu iyaka samanta. Ahadun ɗaya lan yabqa wato iyaka ba zai wanzu ba. Wanda ya zan yadibbu ala wajhil ardi yana rarrahe yana tahiya akan ban ƙasa. Walakin daga dai yu'akkiruhum, shi Allah na jirkinta masu. Walakin Allah, daga dai Allah bi fadlihi da falul ɗin shi wa rahmatihi da rahmatai yu'akkiruhum, wato yake jirkinta musu duk ko wanda ya iyaka aiki, ba wai Allah ya yi aikin ba ne. Sharaɗi aikin iyaka in kai tsakanin ka da shi idan ka tuba to sannan iyaka zai gafarta ba. In baka tuba yana nan aje. Na ɗaya wato iyaka kenan. Duk wanda ka zalunta tsakaninku wato ya ku ya ku kuma iyaka yana nan. Yana jirkinta musu ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci abin ambato wanda Allah ya yi alƙawari wanda zai saka ma kowa abin da ya aikata. Shine yawmul qiyamatu kawai. Amma Allah ba ya yahi ba ne. Allah to iyaka ba ya rangwame ba ne ga duk abin da me. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin su wato iyaka zo, to yu'akizu bihi, shi Allah yana riƙo da shi man yakuna indahu min ahlil mu'akaza. Duk wanda ya zama wato iyaka macancanci ne da iyaka a riƙe shi, wato iyaka Allah na riƙo shi. Wa yafu amman huwa wato iyaka ahlul lil afawi, kuma Allah zai rangwame ga wannan wanda ya zan shine macancanci da rangwame. Shi ne ya ce fa inna Allah, lallai Allah kana bai gushe ba wato bi ibadihi basira, mai gani ne wato iyaka ga bayansu, kuma zahiruhum wa batinuhum, yana ganin su da mujazin su da haƙiƙanin su da komai nasu. Saboda haka fa yujazihum, yana saka masu ala a'malihim akan aikin su bi isabatul mu'minin, da saka to ya kama mumini shi kawai qabil kafirin, da azabtar da to ya ka kafirai wato haka kullu asi, dukkan mai sabon Allah in lam yatub, in bai tuba ba.
سورة يس مكية وهي 82 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يس.
والقرآن الحكيم.
To, suratu Yasin sura kenan mai labarin Yasin. Makkiyatun, ta sauka tun kafin a hijira. Aw illa qawluhu, ko sai faɗa sau idza qila lahum anfiqu al-aya. To sai wannan fa madaniyatu, ita ko ta sauka bayan hijira. Iznatani wa samanuna aya, aya ta 82. Bismillahir rahmanir rahim. To warada hadisi ya tuzgo fi sadr surati Yasin, a cikin farkon suratu Yasin, wato hadisi ya tuzgo. Ko kuwa hadisun kasiratun, hadisai masu yawa, warada ya tuzgo fi sadr surati Yasin, a cikin farkon suratu Yasin. To minha, daga cikin hadisan nan, kamar shehu ya dan nuna iyaka zai dan faɗa wasu ƴan ɓangare. Qawluhu sallallahu alaihi wasallama: iqra'u Yasin ala mautakum. Ku karanta Yasin akan wato mataccin ku, ma'ana idan mutum zai mutu, da kun ga mutum yana magagin mutuwa, maza maza sai ku ɗauko Yasin ku karanta. Na ɗaya kenan. Wa ma min mayyitin, ba wani matacce, yuqra'u alaihi Yasin, da ake karanta Yasin a gare shi, illa hawwana Allahu alaihi, face sai Allah ya sauƙaƙe mutuwa iyaka gare shi. Wannan guda kenan. To wa minha, na biyu, man qara'a suratu Yasin fi lailatin, ko karanta suratu Yasin a cikin dare, ibtiga'a wajhi Allah, kan biɗar yardar Allah, to gafara Allahu lahu, Allah ya gafarta gare shi, fi tilkal laila, a wannan dare, duk zunuban shi gaba ɗaya Allah ya gafarta su gaba ɗaya. Inna qalban, haƙiƙan zuciya, tabbata li kulli shay'in, ga kowane irin abu yana da zuciya. In an ɗebe ta, an ɗebe, shikenan an ɓatar da shi. To wa qalbul Qur'ani, zuciyar Qur'ani, Yasin, Yasin. To Yasin qalbul Qur'ani, Yasin zuciya ce ta Qur'ani, kama tankar da ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallama ƙala ya faɗa. To wa lima summiyat Yasin qalbul Qur'an? Duk me yasa aka ambaci Yasin aka ce ita zuciya ce ta Qur'ani? La'anna Yasin talammanatul ilahiyya war risala wal hashr. Duk Yasin wato iyaka ta tarar da hukunci guda biyu. Ta tarar da uluhiyya, ta tarar da martabar risala, ta tarar da to martaba ta tashin ƙiyoma. Yasin wato ta tarar da wato iyaka labarin halara, ta tarar da labarin mai lokaci, ta tarar da labarin wato iyaka tashin duniya. Saboda haka iyaka kaɗai wannan abin da ta tara kenan. Shi yasa aka ce mata zuciyar Qur'ani. Domin wato iyaka ar-rasul iyaka shine imami, sahibul waqti shine iyaka imami. Da ya zan ba wannan, ko duniyar ma ba ta zama. To hadhihi al-ashiya, waɗannan abubuwa aqa'idu wato iyaka aƙidodi ne, yu'minu biha, wanda ake yin imani da su, wanda ake gazgantawa da su, ka gazganta lalle duk Yasin uluhiyya ce gaba ɗaya. Yasin ta tarar da wato iyaka martaban nubuwa. Yasin ta tarar da dukkan wato iyaka martaba iyaka tashin ƙiyoma. Haka nan Yasin ta tarar da dukkan martaba iyaka ta halara. Ta tarar da dukkan wato iyaka sahibul waqti. Ta tarar da wato iyaka dukkan wato iyaka me? Wato abin janibin tashin duniya. Al-insanu, wato ɗan adam, bi qalbihi. Ai wato iyaka abin da ake ce ma insanu bi qalbihi. Wa ma'ana wato bi asgarihi. Abin da ake ce ma ɗan adam iyaka wato wuri biyu ɗan adam yake idan aka same shi wato ga zuciyar shi ɗan adam ne, to yake ɗan adam. Idan aka same shi ga harshe shine iyaka yake mutum, to sannan yake iyaka mutum. Amma da an sami ɗan adam ga zuciya wato ba mutum ba ne, to ba mutum ba ne. To shine ya ce al-insanu bi qalbihi, annal mar'a bi asgarihi. Harshenka a same ka duk maganar da za ka sai dai ka kai mutum ga Allah. Zuciyarka baka san kowa ba in ba Allah ba, kuma baka yarda da kowa ba, ka kakkaɓe komai, domin ƙarya ce, hayali ne, iyaka Allah kawai shine sabiti. To wannan iyaka al-misali, to shine iyaka mutum.
To laysa fi surati Yasin wato zikru amalul arkan, ambaton ayyuka wato iyaka na rukunne ba shi a cikin surati Yasin. Kas salati, kamar sallah, ba a ambaton sallah cikin surati Yasin. Wasu yamu, kamar azumi, ba a ambaton azumi surati Yasin. Wa nahu zalika, kamar wato zakka, ba a ambaton ta a cikin surati Yasin. Hakan hajji, ba a ambaton ta cikin surati Yasin. Duk wani abu wato iyaka wanda ya zanna gehen sha'anin addini. Innama fiha zikrul uluhiyya, kawai labarin uluhiyya ne wato iyaka kawai, ma'ana labarin halara ne kawai. Gwargwadon yadda wato iyaka tahiyar ka take cikin Allah, haka zaka hitar da wato iyaka halara cikin wato Yasin. Wa risala, sai dai wato iyaka al-risala, wato iyaka risala, domin waccan ta asma'u da sifatu ne kamar wato ta manzo, ko risala ce wannan wato iyaka ta auliya'u waɗanda suke iyaka risala su cikin zati suke, shi ne sa kaga wato iyaka ba su bayyana ba, su ne iyaka kamar hamilu sirr, saboda iyaka risala su cikin zati take. Ko risala da cikin asma'u da sifatu, duk dai wato iyaka Yasin ta kawo ta. Wa ahwali yawmal qiyama, sannan sai haluluka duk na ranar tashin kiyama iyaka su ne zaka ji ga Yasin. To wal imanu, gazganta, yin imani bi haza, da wannan, innama yakunu bil qalbi, kawai wannan gazganta da yana zama a cikin zuciya an shi. Fal haza, duk wannan ne sarat Yasin qalbul Qur'an, Yasin wato sai ta koma ita ce zuciyar Qur'ani. To afdalul Qur'ani kuma sannan wato iyaka ita Yasin sai ta koma duk ita ce mafificin Qur'ani, domin in ka ɗauki lafzi guda Qur'ani ne daga cikin wato iyaka Qur'ani, in ma sura guda ka ɗauka duk Qur'ani ne. To Yasin ne ita ce mafificin Qur'ani. Likulli shay'in qalbun, zuciya ta tabbata ga dukkan komi. Wa qalbul Qur'an, zuciyar Qur'ani Yasin. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce, man qara'a surata Yasin, duk wanda ya karanta surata Yasin, kataba Allahu lahu qira'atul Qur'an 10 marratin. Kowa karanta to surata Yasin, Allah ya rubuta gare shi wato iyaka saukar Qur'ani, kammala Qur'ani har shuɗi 10. Amma wato iyaka ita ko Yasin marra guda ka karanta. Wa qala, ya ce, inna suratan tashfa'u li qari'iha wa taghfiru li mustami'iha. Yace inna suratan, ya ce akwai sura guda, tashfa'u, wadda take yin ceto, li qari'iha, ga duk wanda ya karanta ta sai ta cece shi. Wa taghfiru, wato iyaka tana gafarta ma, wa ma'ana wa tastaghfiru, tana biɗar gafarta, li mustami'iha, ga wanda ya saurare ta ya ji ta. Ko ce je kama tana gafartawa, don tana sa duk a gafarta mai iyaka ga wanda ya saurare ta, bai karanta ba, amma mai karatun da yana karatun daban, shi ko saurara, to shi ko sai ta sa duk zunuban shi an gafarta mai. Wahiya suratu Yasin, ita ce suratu Yasin. Tud'a, ana ambatanta to fit Taurata, a cikin Attaura, Almu'immatu ake ce mata. Ila aka ce, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah da kake ba da wannan tarihi, wa ma almu'imma? Ƙala, ya ce, ta'ummu sahibaha bi khairid duniya. Yasin tana game wato mai wanda ya lizumce ta da dukkan alheri na duniya. Sai da abin da ake so wannan ka karanta ta don Allah, ka lizumci karanta ta don Allah, to sannan alheri zai wato iyaka me. Amma da ka je wato ka sa a garadu, to sa'an nan baka fuskanci Allah ba. To shi ko Allah da baka fuskance shi ba, iyaka shi kenan kun yi ban kwana. Kar ka zo ka ce ka zo ka kama karance karance, wai ka ce gashi an faɗi kai baka goma, to ya aka kama alƙibla? Allah ka nufe shi. Wa tadfa'u anhu ahwalal akhirah, tana tunkuɗe duk tsorace tsoracen lahira, tsorace tsoracen lahira. Duk taskon duniya da ka sani akwai shi, wallahi iyaka na lahira ninkin ba ninki ne. Akwai talauci, akwai tsoro, akwai walakanci, akwai duk haƙi da menene. To amma duk gaba ɗaya rigicin nan na lahira, tsorace tsoracen nan tana tunkuɗe shi Yasin. Wa tud'a aidan addafi'atu wal qaliya. To wa kaifa zalika, ya wannan ake ce mata addafi'a alqaliya? Qala, ya ce, tadfa'u, tana tunkuɗe kullu su'in, dukkan sheri, an sahibiha, ga ma'abucinta. Wato iyaka shi ko sherin, wato iyaka addunawiyya, iyaka sherin duk na duniya tana tunkuɗe idan mutum ya lizumci wato iyaka karanta ta. Amma sai dai ka wato ka karanta ta liwajhillah.
Wa taqdi kullu hajatin, tana biyan dukkan buƙata lahu, wato iyaka gare shi, da ake ce mata qadiya. Wa minha, akwai wato iyaka da dai abin da yake bace Yasin. Man qara'a Yasin, wato wanda duk ya karanta Yasin, hina wato yusbihu, lokacin da yake wato wayo gari, u'diya yusru yawmihi, an bashi wato iyaka wato wadatar yini ne, shine sauƙin yini ne, ran nan wato wannan yini ne ba zai talauci ba, hatta yumsiya, har ya mareta. Amma abin da ake so, sidqu tawajjuhi, wato iyaka al misali, kaji kwanaki iyaka an yi wato iyaka magana, duk abin da za ka yi iyaka a samu wato iyaka al misali, a samu sidqu tawajjuhi. Me ya sidqu tawajjuhi? Wato iyaka inda ka to wannan abin iyaka zatin Allah kawai ka fuskanta gare shi, babu wato ɗanɓo ƙarƙashi ne. In aka samu ɗanɓo iyaka misali na aljanna, ko saƙon guda ne baka shiga aljanna, sai dai an samu wato sidqu tawajjuhi. To shine wannan ka karanta ta da sidqu tawajjuhi aka al misali don zatin Allah, ba don wato bai ɗau ligiralan min al-agrar, ba don haka ba. To man qara'a, ko karanta ta fi sadri lailatin, a farkon dare, u'diya yusru lailati, an ba shi wadatar dare ne, wannan wato iyaka daren ba zai talauci ba, shine sauƙin dare ne, hatta yusbiha, sai waye gari. Wa an Abi Ja'far, an karɓo ga Abi Ja'far, man wajada qaswatan, kowaye ya samu bushewa fi qalbihi, a cikin zuciyar shi, falyakutub surata Yasin, ya rubuta suratu Yasin, wa yashrabaha, ya sha ta, to zai samu taushin zuciya. Wa minha, akwai kuma wato daga dai falalar Yasin, man qara'a surata Yasin, ko karanta suratu Yasin, asbaha maghfuran lahu, zai wayi gari yana wanda duk aka gafarta gare shi, duk zunubi shi kaf ya koma kamar da uwar shi ta haife shi. Wa man dakhala maqbara, duk wanda ya shiga wato makabarta, fa qara'a surata Yasin, ya karanta surar Yasin, khuffifal azabu an ahliha, an sauƙaƙe duk azaba ga duk waɗanda ke cikin iyaka makabartan nan, an sauƙaƙe musu. Sawabu, lada, bi adadi wato hurufiha hasanatin, da adadin haruffanta wato na hasanatin lada. Wa kana, ya zama, wa kana liqari'in, to ya zan ga mai karatu Yasin. In ka shiga makabarta wato iyaka sai ka karanta ta marra guda, za a sauƙaƙe wato iyaka duk azabar da ake masu kabarin. Amma kuma adadin haruffan Yasin ɗin na lada, wato na lada, ya tabbata ga wanda ya karanta ta ɗin. Wa minha, wato akwai dai daga falalar Yasin, an karɓo ga Yahya ibn Abi Kasir. Balagani, ya ce hadisi ya iso mani, anna man qara'a surata Yasin lam yazal, ba zai gushe ba, fi farahin hatta yusbiha, sai ya gari. Amma wato da sharɗi bi sidqi tawajjuh, ka karanta ta khalisan lillah, babu wato shaubin wato iyaka min garadin min agradid duniya aw ukhrawiyya. Wa man qara'aha, ko karanta ta hina yusbihu, lokacin da yake wayo gari, lam yazal wato fi farahin, bai gushewa yana cikin farin ciki, hatta yumsiya, har sai ya wato kai maraice yana farin ciki. Amma wato iyaka bi sharɗi sidqu at-tawajjuh, wato iyaka ya karanta ta khalisan. Wa idza nazala to malakul maut, idan mala'ikin mutuwa ya sauka bi insanin, ga mutum, faquri'a alaihi suratu Yasin, aka karanta suratu Yasin ga wannan wato iyaka mai mutum, ya'muru Allahu Ridwanu, Allah na horon Ridwanu. Idan wato mutum zai mutu, mutuwa tana farowa daga babban yatsa na ƙafa. Za ka ji shi ya sanyi a wannan kuma kin jikin shi da zafi. To mutuwa kala kala dai, gwargwaron aikin ka gwargwaron yadda za ta zo mai iyaka da sauƙi. To amma in mutum zai mutu iyaka abubuwa zai gani, ayyukanka duk gaba ɗaya wallahi tun daga farkon balagarka har zuwa abin da duk sai an nuna maka aikinka. In na sheri kai ko ka tuba sai an nuna maka su. To kaga ana nuna masu, to da kaga mutum ya zabura wuruf, to ya ga mala'iki. To zaburan na wannan lokaci sai a karanta mai. To ya'muru Allahu Ridwan, Allah na horon Ridwanu, fa ya'tihi bi sharabin, sai Allah ce Ridwanu maza maza ya zo mai da moɗa aljanna. Min aljanna, daga aljanna. Fa yashrabu, daga nan wannan lokacin sai shi Ridwanu sai ya ba wannan da zai mutu da mala'iki zo mai sai ya ba shi. To kishin da mutum ke ji, da za a tara duk kishin mutanen duniya, sai kishin da mai mutuwa ke ji iyaka wato ba zai kai ushirin na mutanen, wato iyaka me mutanen duniya ba zai kai ushirin da yake ji ba. To in ya sha, Hatta yuqbalu ruhuhu, har a damƙe ruhi ne, wa huwa rayyanu, shi na mai ƙoshe da ruwa. Wa yabqi fi qabrihi, yana zuwa a cikin kabari ne, wa huwa rayyanu, shi bai kishi, yana cikin ƙoshi na ruwa. Wa yuhsharu, ana tara shi wato ranar taro, wa huwa rayyanu, shi yana mai ƙoshi na ruwa. La yahtaju ila haulin min hiyalil anbiya, kowane ba annabi yana da tauki alkausara, kowane hamilu sirri yana da tauki alkausara. Shi ne sa kake gani wato ya kawo misali shi hamilu sirri bakin shekara 100 wannan tun da wato ya ka ko da ka bi wani waliyi can, sai wato ya ka karnin wancan waliyi ya ƙare. Daga nan shi ko wannan iyaka nashi ne, wancan ka baro shi ka zo ga wannan. In ka dawo ga wannan, duk abin nan da ka sani na baya tattaru duk yana nan ga wannan da ka zo gare shi. To duk kuma abin nan iyaka kai ka taro shi yana nan iyaka gare ka. In ka ƙi bin na zamanin ka, baka ga wancan da ka koma gare shi, baka ga wannan. In aka je wato ranar lahira, shi wancan baka zuwa taukin alkausara ne, shi ma wannan baka zuwa iyaka taukin alkausara ne. Duk hamilu sirri yana da taukin alkausara. To za a kori mutum kamar yadda ka san kowane ba annabi zamanin shi daban-daban, jama'a shi daban-daban, kuma yana da taukin alkausara. Sai in ka bi wata annabin ka, wato za ka sha ruwan alkausara in kun kwashe lahiyar shi. To shi ne kaji ya ce la yahtaju ila haulin min hiyalil anbiya wa la yahtaju min haulin ila hiyalil awliya wa yadkhulul janna, yana shiga aljanna, huwa rayyanun, shi yana mai ƙoshin ruwa. Warada, hadisi ya tuzgo, anna man qara'a surati Yasin falahu asharatu ashiya'a, abubuwa guda 10 sun tabbatar mai. Idza qara'aha ja'i'un, idan mayunwaci ya karanta ta, labudda an yashba'a, ba makawa zai ƙoshi, amma bi sharɗi sidqut tawajjuh. Wa in qara'aha uryanun, idan huntu ya karanta ta, labudda an yajida libasan, ba makawa wato iyaka zai samu wato iyaka sutura. Kamar yanzu iyaka irin haka mutum ya zo ya karanta ta, wato iyaka mi ya huskanci Allah da gaske, wato iyaka al misali kuma khalisan don zatin Allah, to sai Allah ya ba shi abin da zai mi. Wa in qara'aha mutahi ya karanta ta, a'anahu Allahu ala safrihi, Allah zai taimake shi akan tahiya tai, hatta ya'udu, har sai ya dawo ko ya uda. Wa in qara'aha maridun, idan marashin lahiya ya karanta ta, shafahu Allahu, Allah ya warkar da shi min mardihi, daga rashin lafiya tai, makin ya ce yashfihi. Wa in qara'aha azibun, idan gwauro ya karanta ta, to tazawwaja, zai yi aure, zai samu abin da zai aure. Wa in qara'aha masjunun, idan wanda aka ɗaure gidan yari ya karanta ta, farrajallahu alaihi, Allah zai kuranye gare shi, yakhruju wato min sijnihi, zai hita wato iyaka daga gidan yari ɗi ne. Wa in qara'aha atshanun, idan maƙishin ruwa ya karanta ta, rawiya, zai ƙoshi. Wato ya kame ila kai ka kama tahiya, ka kama tahiya har ya zuwa ƙarshen wato iyaka tarihin su. Duk abin da ka ji an haɗi iyaka abin nan sabiti ne, amma bi sharɗi sidqut tawajjuh ila Allah. Yasin, Yasin, wato bi niyyatin ayyu shay'in, in ka karanta ta da niyyar kowane irin abu ne, yu'dihu Allahu muraduhu, Allah na bayar da wato muradi ne, kowane irin iyaka kuma abu ne.
صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko na cewa Allah ya ƙara ma shehu lahiya da kuma nisan kwana mai albarka. Shin mutum ne yake anso wata dukiya da sunan wani mutum, ko kuma ya je ya yi ƙarya da sunan wannan mutumin a bashi, sai ya riƙe bai kawo mashi? Shin wannan ɓarawo ne? In kuma ɓarawo ne, dukiyar da ya anso in ta isa haddi ana yi mashi haddi? Allah saka malam da alkhairi.
Wannan ha'inu ne, kuma sannan bayan haka kuma mayaudari ne. Bayan wannan haka kuma iyaka ɓarawo ne. Amma sai a kwantar da hankali. Duk wanda ke yin ƙarya da wani, ya anso dukiya iyaka da wani, kuma da wato iyaka don tashi buƙata sai ya kashe ta. Wato iyaka na ɗaya. To wannan ɓarawo ne ƙaɗ'an. Amma tun inda wato iyaka ake sani, sai a koma iyaka ga hadisin Makhzumiya. Aro fa take yi. To dama abin da ake ce ma aro ya kasu kashi guda biyu. Akwai abin da za ka aro wannan zatin wannan abu kai amfani da shi a wanka mai da shi.
Akwai abin da za ka aro ka ce a ara mana buhun dawa ko a ara mana buhun gero ko a ara mana kuɗi. Wannan abin da ka aro, wato ya ka zatin za ka ɓatar da shi sai ka kawo badali ne. To kaga an neme ka iyaka ka mai da tamka. Amma sai ta wato ya ka share da abin, in ta share da abin sai an samu tsawon zamani, daga nan shikenan da an tambaye ta sai ta kallawa makanta ita wallahi ba ta yi ba, ba da ita aka yi ba. Annabi ya ɗauke ta iyaka hukunci iyaka ɓarauniya. To duk wanda yake zuwa yana an so abu da sunan wani, in ya an so shi da sunan wani kuma ya zo wato ya kai ya kashi, kaga ya zama yaudari, ya yaudari wancan wato ya kada ya an so wato ya ka gare shi, kuma wannan ya zo ya mushi ya ka ƙarya. Shi wanda ya an so wato ya ka da sunan shi. Alƙali zai ta tara duk irin abubuwan da ya an so hukuku mutane, in sun kai wato nisabi wajibi ne a yanke mai hannu. Kuma wannan koda su waɗancan da suka ba da haƙoƙan sun ce iyaka sun yahe, sai an yanke hannu. Ko da wannan da aka yi saboda shi ya ce ya yahe, dole iyaka sai an yanke mai hannu. Gashi bayan ya zan wato ya ka mayaudari, ya zan ha'inu, ya zan maƙaryaci, ya zan sarƙu, ya zan wato ya ka ɓarawo. Wannan duk wannan mai wannan siffa kuma zai gamu wato ya ka da aiki ne. Idan yaro ne wato ku dibi ƙarshe ne iyaka wallahi sai ya mutu iyaka yana bara. In yaro ne ke yin haka, in yana da kurciya, ku dibi wato ya kawo irin wannan iyaka wato kuka ma ake mashi.
Mai tambaya na biyu yana cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma lafiya. Tambaya ta ita ce, mai azumi idan ya yi amai akwai azumin shi koko a'a?
Ƙwarai kau, wato amai kala kala ne. Idan amai ya hito mai azumi ha wato ya kai hito ɗin nan, to abin da ake so tun daga nan duk abin da zai ta hitowa ya ta hitowa ya ta hitowa, kada ya kurkura wannan abin ya mai da shi cikin baki ne, ga ya kurkure mai da wannan abin duk abin da ke hitowa ta har ya kai ya kashe ya kuskure baki ne ya abin nan. To ba haka ake so. Aman yana komawa ya dan haɗu wani abu, to shikenan azumi kuma ya buga ya kare wato ya abu. Amma muddin wato ya kawo misali hito mai da magwal da harawa, in dai suka yi haɗin nan, to kuskure baki ake iyaka akwai azumin mutum. Amma da ya haɗa wani abu to kuma babu azumi. Waɗansu ma sun ce ma iyaka an haɗa wani abu iyaka sai ka fara ko kuma magwal. Kuma ka san magwal ba, akwai wani ya tsana nan mai tsami wanda ya abin nan.
Sai kuma sake cewa tambayar shi ta biyu ita ce, mace mai lalura wadda ke da ciki wata 4 ba ta iya azumi saboda lalura, shin tana shan azumi?
Ta tsaya. Ya mace mai ciki wata 4 ba za ta iya azumi ba? Akwai wasan rai.
Lallai gani haka ya rubuta.
Abinda wato aka ce lallai jinin da ke cikin mahaifa, wannan jinin shine yaro ya kake sha. To amma idan tana da ciki ya kai wata 7, to wannan lokacin yaro in bai cin abinci na cikin cikinta to yana mutuwa. To ma ƙara ba shan ayyuka hukumu ana ɗaukar iyaka a bashi tun ɗan watan 6 cikin ciki. To in ta yi yaƙini ta tabbatar da lallai wato iyaka azumin da za ta yi, wannan abin da ke cikin cikin nata lallai zai cutu, ta tabbatar da zai cutu, to wannan za ta ajiye azumi. Wato yan ta ajiye azumi kuma ta ajiye ne akan hukuncin shari'a. Dalilin ajiye azumin ta ga hukuncin shari'a, radda duk za ta ranka ba za ta iya yin ranku ba, za ta yi kafara ba, dun daban take iyaka da wato murlu'u mai shatawa. Da saboda ita murlu'u tana da wato hanya guda biyu, ita ko wannan ba ta da hanya guda. Amma sai an kada an raya abin nan hakikatan ne haka ta tabbatar da wato iyaka ɗan nan nata zai cutu, saboda ita ba yadda za ta ta ɗan ta aji. To shi da sa shari'a ta hallanta mata ita ci don gudun wato iyakar ta kabala a fallaraini ta yi azumi ɗan ya cutu, kuma wato ya ka alal misali ta sha falala wato ta kuce mata sai iyaka ta bi umarnin shari'a. To falalar tana nan an ba ta ruhusa, kuma an ba ta falolallahi iyaka take iyaka saman shi. Kuma da duk za ta ranka azumi ba ta yin kafara, saboda ita ba ta da wata hanya yadda za a yi ta ɗebe cikin ta ta aji. Amma yau da kamar a ce shatar da nono take yi, sai ta tabbatar da wato ya kayan misali in bata ajiye azumi ba, ɗan nan ba zai wadatu da nono ba, yunwa za ta kama shi, ɗan ya halaka, wata dai matsala ta samu ɗan. To ita wannan in ta kurkura ta ce ta ci Abinci don ta samu wadatar nono, ɗanta ya samu wadatar abinci, to sai ta yi kafara, saboda tana da yadda za ta iya kawo. To ta je ta samu wata mace ingantatta, wato mai ɗabi'a mai kyau, wadda take wato ya kawo macen ƙwarai, wato macen Allah, wato ya kawo mai haluka mai kyau, ta yi jinga ta ba ta ɗanta sha ta mata. Ga yanzu wannan zamani Allah ya kawo mu ga asibiti, ta je ta kai ta ya kawo asibiti, wato ya kawo misali a rena mata ya kawo ɗanta, a san abubuwan da sinadaran da za a bashi wanda bai ɓata ƙwaƙwalwa, bai ɓata ɗabi'a, bai ɓata komai, a yi jinga ta sha ta mata ta wuce iyaka da azuminta. Akwai asibiti, akwai wanda za ta yi jinga wato iyaka saliha ta je ta sha ta mata da. Amma ba wai kowace mace za a ba ba, domin wato annabi yana cewa arrada'u yughayyiru diba'a, wato shi nono yana jirkita wato iyaka ɗabi'a. Kuma wa asalu fasadun nasali su manbitu asali, asalin ɓacin ɗa manbitu asali. Da muguwar mace za ta haihi ɗa, tana haihuwar shi bata ba shi nono ba, a ɗauke shi a kai shi wato wani wuri a shatar da shi, wallahi bai biyo halinta. Wa asalu fasadun nasali su manaki, asalin ɓacin ɗa mugun aure, to shi ke sa a ɗa ya ɓaci wato ya karo. To wannan sai a kai shi wato ga asibiti ko kuma a kai shi gami, tana da yadda za ta yaka wai sai ta ƙi, sai ta kama wato ya ka cin abinci wai don ɗanta ya wadatu da abinci, wato ya ka daga nan ta to ita da duk za ta ranka azumin ta dole sai ta yi kafara, sannan ta kai sai ta ba da mudu guda.
Mai tambaya na gaba na cewa Allah ya ƙara wa Shehu lafiya da nisan kwana mai albarka. Ya ce tambaya ta ana ita ce, ko yana halatta mutum ya kai tallar kayan shi na saisuwa gidan giya ko gidan mata, ko a kira shi ya je ya kai kayan a saye can wurin?
Shirya kai mai tambaya, yanzu ka gane ya yanzu zamanin kufaru ne, wato ya kama kahurci shi ke jin musulunci ƙasa. Ga doka ta addinin musulunci ya hallanta wato ya ka alal misali ga gidan musulmi ga gidan anni, ga gidan musulmi ga gidan kahuri, duk doka ta addinin musulunci ta. Amma sai dai ga kasuwarsu a rabe masu, musulmai ga kasuwarsu, su ko ya kawo da anna da duk kufar da komai ga kasuwarsu can. Su duk abin da suke saidawa na haramci wato ya ba a hana musu ba shadin. Amma musulmi shi ke da doka, duk abin da aka hana sai da shi ga shari'a, in aka kurkura aka gane shi yana sai da shi aka ana ladabtar da shi. To amma sai ya zan wato ya ya kwashi halal ne ya tashi aka akwai wasu abubuwa waɗanda yake iyaka ba dukkan ba ne haramun ga shari'a iyaka kamar likin, sai ka je can kasuwa su iyaka ka je ka sau yana wato iyaka yana halanta. To amma in abin da za ka kai wannan abu wato iyaka haramun ne, wato iyaka kai gare ka wato iyaka ka zai, to bai halanta ka kai musu ba. Amma in wasu abubuwa ne iyaka misali za ka je kan kasuwanka, ka je kasuwar su can ka kai musu su saye, su ma su sai naka, kuma wato iyaka ka dawo nan ba a hana ba. Shin an yi idrakin wani abin ko ba abin nan ba? To sai zai yanzu iyaka misali kahurci ke jan wato iyaka musulunci ƙasa. Domin yanzu wato alal misali ba ka iya gane wato haka duk wato ya kama muluku in ba su gyara wato ya ka zukatansu ba, tun daga wato ya ka shugaban ƙasa har kasala duk wuta suka yi. Saboda me? An yadda da wannan littafin constitution iyaka shi an littafi, shi an gaskiya, shi an komi, alhali kau shi an ƙarya. Wa wannan littafin wanda duk ya ƙalubance shi, abin da ya ƙalubance shi iyaka shi ne ƙarya. To sai ka hito kai ma'aikacin gwamnati iyaka ka tabbatar da ka ce yanzu Allah ya kawo wani zamani wanda yake saman ƙarya muke, ba saman gaskiya muke ba. Amma nan muna sauraron da duk Allah ya kawo mana zamanin gaskiya, za mu koma iyaka ga gaskiyar ne iyaka mu biya to iyaka turbata. Amma yanzu saboda neman abinci da komai mun tsaya hukumin wato larura, mun tsaya muna cuɗanya iyaka, mun yadda muna nuna mun yadda da wato constitution su, mun yadda da komai nasu muna mi, amma can cikin zuciyar mu yadda ba wato shine a gaskiya. To wannan iyaka misali abin da ake so iyaka haramun kakkace halal ne, da ka ce haramun halal ne ka kahurta. To kana nan musulmin ka daram, kuma ka je ranar lahira za a yi maka iyaka sabi, za a yi maka komi, har ma in wato ba ka cancanci a yi ma hisabi ba za a yi ma hisabi ba. Amma cewa gaskiyar nan wato ya kawo wannan abu yanzu da ake saman shi, shi a gaskiya, duk abin da ya saba mai ƙarya ne. Ka ƙudurce haka iyaka wato ka abin nan, duk sallar da kake da komai da komai aƙida ta bace iyaka aikin banza ne.
Ana fahimta ko? To a lura wato ya da kyau. To saboda haka yanzu sai ka bi iyaka irtikabul ahfal raini, abin da ya zan haramun ne ka ɗan kiyaye, da ya zan haramun ne ka saida, duk inda ake shiga ka shiga. Wato ya ka je kasuwanci, ka je mami market, ka je ina duk ko ina ya ka je kan irtikabul limi, wato la habu laraini, wato aka baka me domin kuma wato aka bai halanta ba, wato aka ka je kanka cikin musibar da zaka kwada cikin wahala. Kamar yanzu ka zo ka ce sai ka ci halal,